الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Laraba. Yau muna 17 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Disamba, wata na miladiya kenan na 12 a wannan shekara ta 2024. A cikin waɗannan littattafai da suke zagayawa a kwanakin mako a wannan halka, yau za mu tashi cikin littafin Risala. Littafin da yake hannunmu sharhi ne na Risala wanda aka sa masa Samaruddani. Muna cikin babin nan na abin da harasa ya wajaba su furta da shi, abin da ya wajaba zukata su ƙudiri da shi, abin da gaɓoɓi ya wajabta su aiki da shi na daga wajiban al'amarin addini. To muna cikin wannan babi, ina ne za a tashi?
وما تسقط من ورقة.
Wannan yana cikin ya sanar da kai Allah, ka san cewar Allah yanda lamarinsa yake da ikonsa yake. Ƙwayar ganye ba ta sarayowa, shine min warƙatin. Ƙwayar ganye ba ta sarayowa
إلا يعلمها.
sai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sane da wannan ƙwayar ganye a lokacin da take faɗowa da wadda ma bata faɗo ɗin ba.
ولا حبة في ظلمات الأرض.
Babu wata ƙwayar ƙasa a cikin duffan ƙasa, wato komai ƙanƙantar ƙwayar ƙasa ɗin.
ولا رطب.
Ko ɗanyen abu.
ولا يابس.
Ko wani busasshen abu.
إلا في كتاب مبين.
Sai wannan abin yana cikin Lauhil Mahfuz, littafi mai bayyanawa. Wannan Alƙur'ani yake gaya maka. Daman duka cikin shimfiɗar za ga yana ta quoting ɗin daga ayoyin Alƙur'ani ne yake yankowa, yake maka magana.
نعم. على العرش استوى.
Ya daidaita daidaita da ta dace da shi a al'arshi.
وعلى الملك احتوى.
Ya tattara a mulki.
وله الأسماء الحسنى.
Kyawawan sunaye duka na Allah ne.
والصفات العلى.
Siffofi maɗaukaka na Allah ne.
لم يزل بجميع صفاته.
To can da ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, nan ya ce wa alal arshi stawa, ya sake maimaitawa. To sai sake kawo wata magana kuma a ƙarshe, saboda magana ta tauhidi ake yi. Kada a yi tunanin jisimi ne Allah, ba jisimi ba ne, ba wai wanda ya daidai akan kujera ba ne ko kan gado. Idan an ce yana kan al'arshi, wato mun yi magana, wato magana ce ta mulki, kamar a ce gwamna yana kan karaga, ko da kan gadon asibiti yake, yana kan karagar mulki ne in gwamna ne ko sarki. Shi sa a nan sai kuma malam ya sake waya mana da kai, ya ce lam yazal bi jami'i sifatihi wa asma'ihi. Bai gushe ba a tattaran siffofinsa da sunayen nasa, yana nan, lam yazal wa lan yazala, a ko'ina a komai kuma.
تعالى أن تكون صفاته مخلوقة.
Allah ya buwaya, ya ɗaukaka, ya wuce nan a ce siffofinsa ababen halitta ne. A ce sai da daman dai mun gaya maka tun a farko karatun da aka ce shi ba yinsa aka yi ba, kuma ba shi yi kansa ba. Ka riƙe wannan. Idan ka riƙe wannan, ba yin Allah aka yi ba kuma ba shi yi kansa ba, to haka siffofin nasa fa. Iliminsa ba wai daga baya ba ne ya yi ilimin ya ba kansa, ba daga baya ba ne ya ƙudura ya ba kansa.
Yanda aka ce ba shi kansa ba, ba yin sa aka ba, haka ilimin, haka kudura, haka mulkin. Na'am, yawa, ba wai daga baya siffofin ya liƙa wa kansa ba. Na'am.
Wa asma'uhu muhdathatan.
Ko a ce maka sunayen fararru ne, ce sunayensa fararru ne, shi ba abin halitta ba ne. Fararriyar halitta ce an yi ta sai a bata suna. Sai an haifi wanda aka haifa sannan a ce ga sunansa. In dai ba alƙawari dama aka yi ba, alƙawari na ƙudura. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulami ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qabl samiya. To na ga kafin ya zo aka faɗa. To a sha Allah ba haka ba ne. Sha Allah ba haka ba ne.
Kallama Musa bi kalamihi.
Ya yi wa Annabi Musa magana da zancen da ya dace da shi.
Alladhi huwa sifatu dhatihi.
Zancen siffar zatinsa ce, shi yasa ya ji ko ina ana kiransa, ya ji bishiya tana kiransa ta ko ina. Na'am.
La khalqun min khalqihi.
Zancen ba halitta ba ne daga halittarsa, shi zancen ba halittarsa aka yi ba, ba halittarsa aka yi ba da zancensa. Shi Alƙur'ani shi ma ai zancen Allah ne, amma ba yaran Allah ba ne. Shi Alƙur'ani zancen Allah ne, amma yaran Annabi Muhammadu ne. Shi dai Jibrilu shi ya san abin da ya karɓo, Jibrilu shi ya san abin da ya gaya annabi, shi kuma annabi ya furta da Larabci. Kaza aka yi. Shi sa Ƙur'anin Arabiyan aka ce, ba wai yaran Allah ba ne. Shi Alƙur'ani yaran Annabi Muhammadu ne, amma zancen Allah ne. Sai an fa gane wannan. Zancen Allah ne, amma yaran Annabi Muhammadu ne. An gane ko? Yauwa, zancen Annabi Muhammadu ne, amma ba yaran Allah ba ne. Kuma ga yaran Annabi Muhammadu ne, yaran Annabi Muhammadu ne Alƙur'ani, amma ba zancen Annabi Muhammadu ba ne. Shi Ƙur'ani zancen Allah ne, yaran Muhammadu Rasulullahi. Na ba ta an gane wannan.
Na'am.
Yawwa.
Wa tajalla lil jabali.
Daga ƙudurar Ubangiji ɗin tajalla, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tajalli a lokacin da Annabi Musa ya nemi alfarmar ya ɗan ga Allah. Annabi Musa ya nemi alfarma saboda yana ta jin zance, yana ta jin zance, shi ko abin da kake ji kana so ido ya ga abu. Yace to wannan son ganka. Sai ta ba za ka ganni ba.
Na'am.
Na'am.
Fasara dakkan min jalalihi.
Yace amma idan kana so ka ganni, zan yi tajalli daidai da tsinin kan karamar allura akan dutse. Idan har ka tabbata kana ganin a lokacin da hankalin tasisin ka, to za ka iya gani na. Na Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Sai Annabi Musa ya faɗi yana sumammi. Saboda haka Allah ya ci jalli akan dutse, fasara dakkan, sai dutsen ya zama daddakakke niƙaƙƙe.
Min jalalihi.
Saboda jalalar Allah ɗin. Shi wa nawa Musa sa'iqan, sai babu shi. Da ya farko kuma ya ce ne farkon wanda ya sallama ma Allah.
Wa anna alqur'ana kalamullahi.
Haƙiƙa Alƙur'ani nan ma zai ce kalaman lahi, ba zai zama kalaman lahi ba, amma kalamun lahi zama annal qur'ana kalamun lahi, saboda zai zama anna sunanta nasaba ce, labarinta marfu'i ne. Annal qur'ana kalamullahi, anna Muhammadan rasulullahi.
Laysa bi makhluqin.
Shi Alqur'ani ba abun halitta ba ne, ba halittarsa aka yi ba shi Alqur'ani.
Fayabida.
Ballantana ya ƙare.
Wala sifatan.
Ba siffa bace ta Allah shi Alqur'ani.
Li makhluqin.
Ba siffa bace ta wata abar halitta. Shi Alqur'ani ba siffar halitta bace.
Fayanfada.
Ballantana ita tafi. Akwai mu'jizozin da suke halitta ce, isa sun tafi. Kaman taguwa tana ina? Ba ta nan. Kaman macijiyar Annabi Musa ba ta nan. Duk waɗannan mu'jizozi ne na wasu annabawa, ma shi Alƙur'ani ba halitta ba ce, ballantana ya tafi ko ya ƙare.
Wal
Shi Alƙur'ani yana daga cikin mu'jizar ilimi dama. Shi mu'jizar manzon Allah ta ilimi ce. Ilimi aka sanar da manzon Allah, iqra Allah ya ce da shi, karatu. Babbar mu'jizar manzon Allah karatu.
Yin bayani. Babbar mu'jizar abin da aka ci annabi ya dinga neman ƙari ilimi. Shi ilimi don ka ta maimaitawa ba ƙariya zai ba, ƙaruwa zai. Shi alƙur'ani don ka ta maimaitawa baya ƙarewa, sai dai ya ƙaru. Ba abin da aka yi haka sai ilimi. In ka ɗauka alƙur'ani shine farko, kana ta maimaitawa yana ƙaruwa. Amma yanzu da za a aje ma buhu 1000 na abinci daga haihuwarka da kai da iyalanka ko da mutane, kullum ku zo ku ɗiba, kullum ku zo ku ɗiba, ƙariya zai. Kullum ku zo ku ɗiba sai ya ƙare. Ka kallo ta mu'jiza ta alƙur'ani da ilimi. Amma shi alƙur'ani da kullum za ka zo ka maimaita sai ya daɗa kyau. Kana daɗa maimaita yana daɗa kyau, yana da ƙaruwa. Da ka daina kuma sai tilawa ta fara gargar za ta zube. Ai daina ci kai, kana ci ne yana ƙaruwa, gashi nan kamar ya ƙare. In ma ka tsofa da takardar, takardar ce ta tsufa, amma shi ƙur'ani yana nan, akwai wani a kasuwa. To shine mu'jizar manzon Allah. Yasa wasu suna ta kutun gwila akan lamarin ilimin alƙur'ani. Ilimin alƙur'ani shi ke ƙaruwa, wanda ake mugunta shi kuma ƙara tsada yake, yana da raguwa. Ala sabilil misali, ana so a nuna ma mu'jizar Qur'ani da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ɗin nan. Allah ya ce mu za mu kare alqur'ani. Lalle alqur'ani yayi gaskiya. Shekaru 50 da suka wuce yanda ake ba da ilimin boko, kyakkyawan ilimi. In kana jin turancin irin su Tafawa Balewa sai ka ji kaman bature. Daman shi golden voice ake kiransa. Voice wato mai maƙogaron zinari, mai muryar zinari, shi Tafawa Balewa. Irin su turancin su Sardauna, irin su turancin Malamin Kano, irin su turancin Yusuf dan masanin Kano, saboda turawa ne suka koyar da su. A lokacin mai certificate ɗin firamare kawai a yanzu turancin sa na ɗan jami'a. Mai certificate ɗin firamare kawai turancin sa na ɗan jami'a. Amma da yake ba alƙur'ani ba ne a lokacin, alƙur'anin kuma da wahala ake haddace shi, da wahala, da wahalar gaskiya alƙur'ani yake samuwa. To amma yanzu sai rishi ire ce da muja, ilimin bokon ne ya zama sai ɗan wane da wane, shi kuma na alƙur'anin gida gida, rumfa rumfa, shago shago, hadda gida gida, a gindin katanga zai ga an koya yara alƙur'ani. Kuma shi ne ɗin shi yake tattarewa kada ya yawa, kuma shi ke yawan wanda ake wa gatan a gina masa blok blok kyawawa ai waye, shi ake so ya kyau ɗin kuma ya ƙi kyau, bari ma tsada yake. Hakan nan ma sai ka ji an kunno wutar yajin aiki, jami'a ta tafi yajin aiki wata da watanni, makarantun allo suna tafi yajin aiki ne, islamiyya tana tafi. To na inna nahnu nazzalna dhikra, iyaka wannan kawai ya ishe ka ka fahimci mu'jizar alqur'ani da Allah yake zai kare shi. Da mahaddata ba su da yawa, amma yanzu in kace ka je jirgi kana neman mahaddata sai ya cika, wani ma ya sake cika, wani ma ya sake cika. To wannan shine mu'jizar manzo Allah. Mu je.
Wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi.
Yana daga abin da yake wajibi ga baligi ya imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Yayin da ka samu naira miliyan ka ji daɗi, in ta faɗi ka ji daidai. Eh, sai ka yarda ya baka miliyan kana tsalle ta faɗi ka ji daidai. Kaddara kenan. Kada mai zaƙin kake so kawai kai ya Allah za ka yi dabara gurin daɗin kake ta hankoro. To sunnarsa kuma galiban ma sai ta dake ka tukuna kake zama na kirkin. Sai ka karɓi ɗacin. Na'am.
Hulwihi wa murrihi.
Zaƙin ƙaddara da ɗacinta.
Wa kullu dhalika qad qaddarahu Allah.
Duk wannan fatun kafin a yi ka ai komai aka yi su. Kawai da aka yi ka ne aka rataya ma abin da ya same ka, amma ba wai sai da aka yi ka aka halicci abin da zai same ka ba. Lamarin ƙudurar Allah ba haka take ba, ta wuce nan. An kaddara ka za ka zo, kuma an kaddara duk abin da za ka samu. Wannan zuwan da muka yi nan tun kafin a yi mu an kaddara zuwa. Yawwa.
Rabbuna.
Ubangijinmu ne bima qaddarahu qaddarahu Allahu rabbuna.
Na'am.
Abinda Ubangijinmu Allah Ubangijinmu ya kaddara shi.
Wa maqadirul umuri.
Kuma gaba ɗayan gwaje-gwaje da lissafa dukkan lamura A ƙudurar Allah suke, shi ke komai.
Biyadihi. Wa masdaruha an qada'ihi.
Maganganar abin Daga hukuncin Allah yake.
Alima kulla shay'in.
Ya san komai.
Qabla kaunihi.
Kafin kasancewa komai. Ya san komai kafin kasancewa komai.
Fajara. Fajara ala qadrihi.
Kuma abin yana gudana ne a bisa gwargwadon yadda zai zo. Sai lokacin da mutane za su iya gane meye mota, sai a kawo mota. Sai lokacin da mutane za su iya gane meye intanet, sai a kawo shi, sai amfani da shi. Nan gaba ma kullum sabo yake yi. Wala khayla wal bighala wal amira li tarkabuwa wa zina, sai ce waya khaluqu, zai ci gaba da halittu ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani. Da kadari gwargwadon bukatun mutane yake kawo musu abin da za su rayu da shi.
La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun.
Ba wani firici ko wani aiki daga bayin Allah, musulmansu da kafaransu,
illa wa qad qadahu.
Sai Allah ya hukunta haka ne sai abin ya gudana. Sai Allah ya hukunta haka. Firicin daga Allah ne, ko na kirkin ko ba na kirkin ba. Aikin daga Allah ne, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, daga Allah ne.
Wa sabaqa ilmuhu bihi.
Kuma ilimin Allah ya gabata tuntuni, ya san abun.
Ala ya'lamu man khalaqa.
Ala, Allah ya ce kowa ya saurara ma, kowa ya saurara iji ye kuwa jama'a hela ake yi da halara da harful istifham ko harful tanbihi ne, ko harful tanbihi. Ala, kowa ya saurara, ya alam man khalaqa, yana sanar abin da ya halitta. Kai kake ganin baka san dalilin da yasa aka yi gurgu, makaho, kuturu, zabiya, ko dalilin da yasa aka yi talaka ba. Ta hikimar ala alam man khalaqa, ya san kowa, ya san ya baka yanda za ku, in ya hana ka ga yanda za ku. Yawwa, ya alam man khalaqa. Yayi jaki ya bashi damar tutsu da harbi da cizo, ya hana shi ƙaho. Eh, yayi bajimin sa ya bashi ƙaho, amma kaga an tara guda 100, ɗan ƙaramin yaro da sanda ɗaya na kora su. Yayi raƙumi ɗan gangan, ga ƙarfi, ga himmar tafiya, ga juriyar yunwa, amma ya sa akalan nan aka ɗora masa. In aka sa masa wannan akala, in aka sa masa akala, ƙadangare da zai riƙe wannan akala ya tafi, sai raƙumin ya bi shi, sai raƙumin ya bi shi. To Allah ne ya tsara hikima akan haka. Ya yi ma Afirka, ya yi ma baƙaƙe masu juriya ga rana mai zafi mala, ya yi wasu can a ƙasar ƙanƙara. In an kai ka can wahala za ka sha, in aka kasu nan wahala za su sha. Waye karatu. Allah ya man halaka.
Wa huwa al-latiful khabir.
Shi mai tausasawa ne kuma masani ne, duk inda ya ajiye a nan yake ajiyewa. Bature ma in yayi na'ura, kowane tiredi ya san notin da za a ɗora mata, ya san washa daidai kaza. Sallantana Allah.
Yudillu man yasha'u.
Bi adalihi, adalcinsa ne kurin, yana sane. Yudillu man yasha'u, ya ɓadda wanda ya so ya ɓatar, fa ya khazuluhu, kuma ya taɓar da shi. Bi adalihi, haka ya so, ba a tambaya, ba a tambaya.
Wa yahdi man yasha'u.
Eh, bi fadlihi.
Na'am.
Bi fadlihi, da falalar Allah ne, ya hadi man yasha'u, ya shirye ke shirye da wanda ya so, fa yuwaffiquhu, kuma ya datar da shi da aikin alheri. Wancan da aka so da adalci a ɓad da shi, a tozarta shi, a babbaka shi, a ƙona shi, adalcin Allah ne. Allah ka kyauta. Wanda aka shiryar da shi, aka datar da shi, ya bi sunnar annabi, da falalar Allah ne, ba da dabara ba. Shi yasa shi Ibrahim ya gaya mana wannan karatun. Bisaumi wa hajji lam athiq fal waza'iqu bi fadli karimin yawma tublal haqa'iqu usallim tisalan azkuru Allah taliyan amma samma shay'un in tabassara za'iqu. Sai kaga wanda bai san ma irfana ba, bai san Allah ba, suna tsaya suna wai duba duba irin waɗannan littafan na bayan Allah. Karatu ake gaya ma. Cewu cayi bisaumi, kaga da azumi na, wa hajji ko aikin haji ko sallah ko wa menene, lam asik, ba shine dogaro na ba.
Sam.
Bisaumi wa hajji lam asik.
Kai ba.
In ya ce bisaumi wa hajji, da sallar da waye duka sun shiga ciki. Lam asik.
Ban aminta ba, ba da su nake tinƙaho ba, ban dogara da wannan ba, ba ni da bara, ba ni da iyawa. Sai kamar ka tambaye shi mai ce fal wasaiqu bi fadli karimin. Amincewa ta falalar Allah, inda bai yi falalar ya baka ba, sai ya daɗaɗa ma saɓan, kuma dole sai ka yi saɓan ya ƙona ka dalilin saɓan. Adalcin Allah kenan. Amma da falalar Allah ne bayin Allah suke bin Allah. Ana ta ba da kaya, ana ta ba da kaya. Wani bawan Allah, Allah ya masa hisabi, ya ce ka shiga aljanna da falala ta. Shi kuma bawan Allah tun da ya balaga ibada yake, azumi, sallah, karatu, komai na ibada. Sai ka shiga aljanna da falalata. Sai yake cewa da aikinsa dace da falala. Da aka dawo da shi zai masa keke da keke. In ba za keke da keken, in aka ce biya numfashi ɗaya, babu abun biya. Dan adadin sallar shekara miliyan, in Allah ya ce numfashi ɗaya, in kai shekara miliyan kana ibada, ya ce a'a, ai ni numfashi ɗaya kuɗinsa, darajar sa gurina ibadar shekara miliyan 10. A ina za ka samu taran? To shi sa ba a biyan Allah. In ka ganka kana bin Allah, kawai ka gode wa Allah. Ba wani magana ai mu ne kaza mun huwa ina wala tuzakku huwa alam biman ittaqa bi fadlihi. Muje, Allah ka ba mu falalarka.
Fa kullum muyassarun bi taysirihi.
Da wancan bataccen da aka batar da wannan shiryayyen, muyassarun, abin sawaƙiya ne, ya ce sirri da sawaƙiya. Wanda aka yassare masa ibada sai ga ya daɗe a halka, yana ta ibada, yana ta zikiri, yana ta karatu, yana ta abubuwa, yana jin daɗin ibadar. Wani kace zai minti 5 zai je kamar a takurai ki, amma wani in ya je gaban sabo sai ya awa yana yi, sai ya sama da awa. Wani kuma da ka kai shi gurin sai ya ji a takurai ki. Kowace yassarewa ce ta Allah. Allah ya sare mana aikin ibada.
Ila ma sabaqa min ilmihi.
Ai zuwa duk abin da ya gabata ne daga iliminsa, yana sane.
Wa qadarihi.
Da ikonsa.
Min shaqiyyin.
Daga wanda yake an saƙiyantar da shi zai zama matsiyacin lahira.
Aw sa'idin.
Ko kuma a mai arzikin lahira. Daman hadisin annabi ai ya gaya ma ko hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud, haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Annabi kuma sai ya rantsuwa har zuwa ƙarshe ne. Shi fa Allah ya gama komai. Amma kada mutum ya ce to bari mu zauna kawai, in ma 'yan wuta ne ya rubuta tuntuni, in ma 'yan aljanna ne a kullum muyassarun imalu wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Gaga kana yin aiki wa amma menene mani wa amma man baki man bakila wa sagana kaza bil sana fa sani yasiru lil usra. Kaga usra kenan, ka gani? Na'am.
Ta'ala ay yakuna fi mulkihi ma la yuridu.
Wayar Allah ta tabbata, an wuce matsayin da ma la yuridu an yakuna fi mulki, abin da Allah bai nufi ba a ce an masa faɗin. Ka san an yi faɗin a Najeriya ko ba a faɗin ba? An danna wa kasafin Buhari wani lokaci cushe. To Allah ya wuce haka a yi masa cushe, a ce ba abin da yake so a kai ba, ko kuma a zo kawai gwamnatin federaliya shugaban ya ce ai kaza, a ce ai an kusa gamawa, a je a tara ko filin gurin ba a share ba. Aiwa Allah haka ta'ala kenan. Shi yana gurin shi ke komai. Shi ne abin da ya kawo maka dan kasan mulkin Allah ba irin na halitta ba ne. Shi ne ta'ala an ya kuna fi mulki ma la yuridu, abin da baya nufi ya kasance. Da yawa za ga ayyuka ba haka aka tsaro ba, amma jagororin abin sun juya akala, ko rashin bincike ko kaza kaza dai. Amma sha Allah ba haka ba ne. Allah ba ake gaya ma, tauhidi ne yanzu ake gaya ma kafin ka shiga ibada tukuna. Ta'arifuni qabla an ta'buduni. Duk da yake hadisin ana gani akwai ainihin magana akan hadisin, amma fa'alam annahu la ilaha illallah ta tabbatar da wannan. Ka san Allah kafin ka bauta masa. In baka san abu ba, ta yaya zaka bauta masa? In baka san daraja abu ba, ya zaka neme shi? Kaga nan sai aka yi ma da ba aka yi ma hikima, aka dora ka akan sanin Allah tukuna.
Aw yakuna li ahadin anhu ghinan.
Ko a ce wani ya wadata, A ce ya ci ya ƙoshi ba ruwansa da Allah. Ƙarya ne, ba za a samu ba. Duk kafircin mai kafirci da iskarsa da motsinsa da abincinsa da burin da yake so ya samu, Allah ne yake ba shi. Masu sako na sama yana ba su sai sun ci. Inda Allah ya kai ka filin duniya, kai baƙo ne, za a ciyar da kai, a shayar da kai. Babu wani wanda zai wadata ya bar Allah. Ma'ana wai ba a ibada ba, akwai wato ummatul di'aya, akwai ummatul ijaba. Akwai ibada ta dole, ta harakatu, ta buƙatar rayuwa din, ba wai a sallah, a azumi ko a kalmar shahada ba. Ya ayyuhan nasu, Allah ci shine ayar da nake so ma a gane karatun. Allah ce ya ayyuhan nasu, inna ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Antumul fuqara'u, kowa talakan Allah ne, kowa talakan Allah ne. Mutum ko gunki ga yana zuwa ya je ya girmama, ya ce ba shi da kuɗi ya samu kuɗin, ya ce ba shi da lafiya ya samu lafiyar. Allah ne a hakikatan ya bashi, dan ya ɓadda shi ne ya sa masa gunkin. Yake ganin kamar ai gunkin ne, ai tunda an fito da gurin gunki kawai za a tafiya za a shi kenan. Allah sai ta lala, sai a samu lafiyar, a samu wadatar, a samu komai, amma ba gunkin ba ne. Da gunkin da mai gunkin da abin da aka yi gunkin, waye su? Allah. Ehe, li ahadin gina, a ce wani yana da wata wadata an gina anu.
أو يكون خالق لشيء.
Eh, ko kuma a ce akwai wani mahalicci ga wani abu. Ba wani mahalicci ga wani abu. Ko da kaga an yi technology, an kero wani abu, an kero mota, an kero jirgi, an kero kwamfuta, an kero abubuwa na manya-manyan abubuwa, Allah ga ma wallahu khalaqakum, shi ya halicce ku. To wa ma ta'malunan yana cikin wannan abin da baturan yayi. Allah ne yayi komai, na Allah ne. A za ka ake rubuta komai na Allah ne. Mutum bai gane rubuta komai na Allah ne, komai na Allah ne, ba komai na Allah ba ne. Komai na Allah ne, ba komai na Allah ba ne. Amin. An gane Hausa?
Na'am.
Yawwa.
إلا هو رب العباد.
Sai dai shi Ubangijin bayi.
ورب أعمالهم.
Shine Ubangijin aikace-aikacensu.
والمقدر لحركاتهم.
Shine mai kaddarawa ga motsin halitta. Shine mai kaddarawa ga adat ɗinsu na ƙarshe na mutuwa.
وآجالهم. الباعث الرسل.
Ya arrafanci wannan alba'isir rusul, amma a ka'idar nahu abin da ya kamata ya rubuta ba'isir rusul, mudafun ne da mudafun ilayhi, amma malamai sun bar karatun a haka. Alba'isir rusul, Allah shine mai aiko ma'aika. Alba'isir rusuli kawai kisarar rusul din za ta ɗauka wancan ta'arifin, sai ya zama idafa ce. Ne aiko ma'aika ne, shine ya aiko ma'aika.
إليهم.
Zuwa ga su halittu ɗin.
لإقامة الحجة.
Eh, haka can mai sharhi ma ba'isir rusul ɗin ya rubuta. Ya cire a da ya ɗin na can ƙasa cikin sharhin can, su kira ta biyun ƙarshen ƙasa a sharhin, in ka duba za ga ba'isir rusul ya sa ko?
نعم.
Yawa. To ya turo ma'aika zuwa ga baligai.
لإقامة الحجة عليهم.
Dan su tsayar da hujja ga duk wani baligi, duk wani wanda ya balaga, ya kai munzalin balaga a al'umman manzon Allah, annabi ya isa masa da sako. To haka abin yake.
ثم ختم الرسالة.
Sannan ya cika risala gaba ɗaya, ya rufe ta, ya closing ɗinta, ba wani murtsali. Da gargaɗi, ya rufe duk wani mai gargaɗi, ya rufe ma annabtar gaba ɗaya.
والنذارة. والنبوة.
Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin nan nasu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi.
بمحمد. وجعله آخر المرسلين.
Sai Allah ya sanya manzan Allah ƙarshen manzanni.
بشيرا.
Mai bishara ne, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira ko? Bashiran mai gargaɗi ne.
ونذيرا.
Mai bishara ne, mai gargaɗi ne.
وداعيا إلى الله.
Kuma mai kira ne zuwa ga Allah. Da izinin Allah.
بإذنه.
Komai inda izini sai kaga albarka ta tabbata. Duk abin da aka sami izini shikenan sai a ta yi, sai an sami izini. Idan wanda ya karanci likita, Dakta na likita, ya je ya karanta ya ƙware, aka ba shi takarda, ya iya fiɗa, ya yi komai, In ya zo ya fiɗar aka mutu ba za a biya ba. Amma wanda aka gano shi fojere yayi, bai karatun ba, ƙarya yayi, ya je kwantar da mutum ya masa fiɗa ya mutu, sai ya biya. Saboda wancan akwai izini, wannan ba shi da izini. Eh, ba izini. Da mace da namiji aka taru, wancan aka taru aka haifi 'ya'ya, waɗannan aka haifi 'ya'ya, wannan a hannun wakiliyanta aka aura da izini, wanki wannan bi izini ahlihinna, da izini aka yi. Amma duk abin iri ɗaya ne, a taru a haihu ɗin duk iri ɗaya ne a can da can, amma wannan da izini, wancan ba izini. Shi yasa komai aka ce nemi da izini. Akwai la ilaha illallah ta kowa, akwai kuma khasatan wadda manzo Allah ya lakana su sai na Aliyu, shine asalin ɗariƙun sufaye, ta izinin ta musamman, wancan ta kowa ce. Akwai kuma khasatan, akwai riguna da za a siyo a kasuwa kowa isa, sai a je a so irin waɗannan rigunan, kuma sai an zo wani babban taro na girmamawa sai a yayyafa wa wasu mutane. To kaga da izini kenan. In an zo yaye wato ɗaliban jami'a ko su alkyabbobi da ake musu da wasu huluna masu fankan fankan, sai a jera su, kaga da izinin makaranta ne aka yi wannan. Don wani ce ni ma na sani, sai je so ya da ya samu ƙwararren tela yake ɗinka mun, aka ɗinka masa, shi ma bai je ko ina ba, kawai shi ma yana yau da ya ta gari, shi ma irin wancan ne, ga ta komai da komai, saboda wancan da izini, waɗannan ba izini. To haka al'amuran addini yake gaba ɗayansu. Duk abin da yake ba izini ba albarka. Duk abin da yake babu izini ba abu ne iri ɗaya komai da komai. Amma in aka ce wannan na izini ne, wannan ba na izini ba ne, to shi kaga na izinin shine zai dinga samun albarka.
وسراجا منيرا.
Kuma fitila ce shi manzon Allah. Wannan ai aya ce a cikin suratul Ahzabi. Eh, fitila ce mai haske.
وأنزل عليه كتابه الحكيم.
Ya saukar wa da annabi Muhammadin annabinsa wannan littafin nan nasa, gwanin littafi.
وشرع به دينه القويم.
Da annabi Muhammadu koko da alƙur'anin Allah ya bayyana filla fillar addinin su tsayayye.
وهدى به الصراط المستقيم.
Da manzon Allah ya shiryar da tafarki madaidaici aka bi. Kullum da muke cewa ihdinas siratal mustaqim ɗin nan, da alfarmar annabi ake yaye duhun kafirci da na jahilci, a shiryar da halitta ya zuwa as-siratal mustaqim, wanda muke ta roƙa sau 17 a kullum a cikin sallolin farilla.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
Yana daga imani Lallai baligi ya san annas sa'ata, tashin alkiyama, atiyatun mai zuwa ne, la raiba fiha, la shakka fiha kenan, babu kokonto a ciki. Haka dai suratul hajji ta kawo la raiba fiha din.
وأن الله يبعث من يموت.
Malam ya juya dan kadan ana a wajen fassara da ma'ana. Can Allah cewa anna Allah ba su mafil qubur. A ba iyaka ma wanda yake kabarin ba, wa Allah ba su manya mutu. Shi alquran da ya ce mafil qubur, duk wanda ya mutu, ko an binne shi ko ba a binne shi ba, yana cikin kabari kawai. Dan da shi da na cikin kabarin wanda ake wancan azaba. Yanzu da aka ce idan mutum ya mutu, hikimar da malam ya kawo nan fassara wancan ayi cewa idan mutum ya mutu aka binne shi a kabari, ai mala'iku suna zuwa maza su tambaye shi annabi Muhammadu, ko munkarin wani kira zo su tambaye shi, ko man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka. Na'am, wa ake tambaya a ina? To idan mutum ya ce shi in ya mutu kara binne shi, a jingine shi kawai ya kare haka, kaga ya fita kenan, yayi free kawai, ba su manya mutu. A hakan a bankaran za a tambaye shi, mu ne ba za ku gani ba. Sai an sa shi a kabari. In dai sai an sa a kabarin ne misali za a yi wannan firgicin a dake mutum, to in ya mutu aka kai shi mutuwa rafa aka fesa masa hoda, kaga ya sha ko an ba an fahimci doron ya eh. To ba haka ba ne, ya ba su manyan mutu. Duk wanda ya mutu sai an tambaye shi, ko a kabari ko a ruwa ko ka san wani ba wadata ne cewa in ya mutu a sa shi a auniya, a sa shi a auniya. Akwai wani wanda clip ɗinsa ya yawo kwanakin baya a social media, dan filla ne sosai, ya ce in ya mutu a sa shi a auniya saboda kada mala'iku zo su neme shi. Ka san auniya? Amiya. Baka san amiya ba? Kwangi. Auniya, amiya, kwangi. An dai gane yayi. Ha ba a to gidan zuma da ake yi da a sama.
Wannan da ake ba ana yin gidan zuma ba, ɗora a sama.
Hangin zuma ke.
Kwangi, ai kwangi, ai shine nace kwangi. Sai nace kwangi, sunayenta tana da yawa. To yau wala sai a ɗora shi a sama saboda kada tambaye shi a ƙasa. To inna Allah ya bazu man ya mutu. Sai dai mutum ba zai mutu ba, ko mutum bai zaba, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya ba su manyan mutu.
نعم. كما بدأهم يعودون.
Ya'uduna kama bada'u, don halitta sai sun dawo kamar yadda ya fare su.
وأن الله سبحانه
Hakika Allah tsarkaken sarki maɗaukaki
ضاعف لعباده المؤمنين الحسنات.
alhasanati Da'afa alhasanati li ibadil mu'minin, yana ninninka lada kyawawan ayyuka ga bayi mu'minai. Allah ya ninninka mana.
وصفح لهم بالتوبة.
Kuma Allah yana ɗaga kafa, yana kawar da kai dan su tuba, ko da sun yi tabargaza mu'minai. Mu'mini ko ya tabargaza za ka kawar da kai, ko zai tuba nan da awa 6. Awa shida shida Allah yake bari. In mutum ya yi sabo za a jira awa 6, in ya yi istighfari sai a goge, in ya ki har awa 6 bai yi ba sai a rubuta masa dan laifuka 10 ya sai a ce a rubuta ɗaya. Ana jiran ka bayan awa shida shida, astaghfirullah alazim ɗin nan. Idan malamu suka ce ku yi ta istighfari. Eh, kai awa 6 baka yi istighfari ba, kai awa 6 baka yi istighfari ba, astaghfirullah alazim. Wasafaha lahum bit tawbati, da tuba an kaba irin sayyi'ati, daga munanan ayyuka.
وغفر لهم.
Kai ya ma gafarta musu as-sagaira, kananu, in tattare muka bayar ma tanano nukaffir ankum min sayyi'atikum. Haka Allah yake yi. Idan ma an nisanci kaba'ira irin ƙarya, zina, luwaɗi da sauransu, aka nisanci gaggan laifuka, to yan ƙananu haka zai sai a ce ma a yafe, ko ba yi istighfarin ba, ko ba yi istighfarin ba, ballantana kuma kana yi.
باجتناب الكبائر.
Da nisantar kaba'ira. Akwai wani littafi na Imam Zahabi, Al-Kaba'ir sunansa, Al-Kaba'ir. An tattiro waɗannan kaba'irorin manya, kaza kabira ce, kaza kabira ce. Yana da kyau a sama masa gurbi shi Al-Kaba'ir ɗin. In muna da shi tuntuna ma, ina jin mun taɓa sa shi ma wasu lokuta can baya. Littafi ne zai kai girman Mukhtar al-Hadis.
وجعل من لم يتب من الكبائر صائرا إلى مشيئته.
To wanda ya mutu fa inda musulmi ne mai la ilaha illallah, kaba'iran mai yake, amma ana zuwa ai sallah ai komai, amma barawo ne can. Ana zuwa sallah ya riga kowa alwala ma, amma ya kan aljihu yake zuwa da ɗiban takalma bayan an yi sallah. Ko kuma ɗan luwaɗi ne, mazinaci ne, ko mai kaza ne, sabawa iyaye, duk suna cikin kaba'ira. To sai ya zamana ya mutu, amma shi bai kafiri ba ne. Shine waje Allah man lam yatub min al-kaba'iri sa'iran, wanda bai tuba daga kaba'ira har ya mutu, to shikenan ya tafi ne ila mashi'ati, sai yanda Allah ya dashi. Ba wanda ya sai zo ya ce wani in ya mutu dan wuta ne definitely kuma musulmi ne, ƙarya ne wannan. Duk wanda ya faɗa haka ya zama dan ta'adda a addini. Ba a yankewa Allah hukunci. A san Bahaushe ya ce jazaman ne zaman wata mata a wuta. Wa ya gaya masa? Ya san ko ta shayar da kare ruwa? Kamar yadda yar bani Isra'ila ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. To ya in ta Annabi Muhammadu ce fa? Ma'ana ana nufin ta zamanin Annabi Muhammadu. Ta zamanin bani Isra'ila ma ta gama sharholiyar ta tsaf, ta gama fitsari kafarta, amma ta shayar da kare ruwa sau ɗaya aka ce an gafarta mata. In ji Annabi Muhammadu. Gufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'si lakiyyin yalhasu kada ya qatalu wal adaju fa naz'a uffaha fa awsaqahu bi khimariha fa ghufira laha bizalika, in ji Annabi. Saboda haka kaba'ira ba ta sawa a jefa mutane a wuta. A nan galibi wani lokuta muna kallon irin 'yan kwamidi ɗin nan ko irin wanda suka yi aiki na taɓargaza, har ma a zo wani magana ga mutum yana so ya fake ya dinga zagin bayan Allah ko yana wa bayan Allah izgilanci. Wanda aka sani su zagi waliyai su musu izgilanci ba irin ku ba ne, ku kun sha tafi ƙarfin ku, kuma da mutuwa za ku yi ku irin waɗannan 'yan taɓargazar, 'yan fina-finai misali, makamantan irin waɗanda suke faɗa da ƙabarsu. Kar ka shiga cikin zagin bayan Allah da waliyai. Ɗa'ifar bayan Allah da waliyai su ne ko kun mutu za su yi muku afuwa saboda kyakkyawan fata. Amma waɗancan da suke shura da zagin bayan Allah, ka shiga cikin su, ran da kuka mutu a yan wuta kuke a gurin su, ba za su yi muku afuwa ba. Kun gane karatun nan?
Ba sai wa waɗannan, ba sai wa masu laifi afuwa. Shi ko a nan abin da aka karanta, ka yarda wanda su in dai musulmi ne ya mutu mai la ilaha illallah, to Allah ya miƙa shi ne zuwa mashi'arsa. In ya so ya ce ba komai, in ya so ya masa azaba, ba ruwanka kai. Yawa, in mutum ya mutu ko mai tabargaza ne, kai ƙoƙarin tuno halinsa ɗaya ma, ka ce aiko yana da kaza, ce wani mashayi ne ya mutu, wani kaza, ko da yake wallahi yana da sadar da zumunci, ko wallahi in dai ya ganka sai ya gaida kai. To wannan ba kirki ba ne. Ina jin abin da na rubuta ma a sama ne a yau, saƙona na asuba ne na rubuta wannan saƙon asuba, ban san ma nan za mu karanta ba gaskiya, cewa kada ka zama daga cikin mutanen da ɗan uwansa zai yi alhairi 1000 ya yi gum. Kar ka zama daga cikin mutanen da ɗan uwanka musulmi zai yi alhairi 1000 amma ka yi gum, amma in yayi akasin haka ɗaya tal sai ka yayata. Wannan ba halin kirki ba ne, halin munafukai ne, halin munafukai ne. Kuma kusan haka ake a yanzu. Yanzu duk waɗannan karatukan da ake ɗora a social media, an dai ga ba abu da yawa ba, to alhairi ne. Yanzu ga karatun da muke shekara da shekaru, media bai taɓa yi min tutsu ba. Da zan ɗayan ce a kara min kyamara in yi kutuntuma kutuntuman a shari'a kwarara guda 5, in zagi shugaban ƙasa a cikin, in zagi gwamna, in zagi sarki, in zagi manyan shehannai a minti 5, za ka sha mamakin bibiyar da za a yi. Wai sharrin ake so, to ba daidai ba ne wannan. Shi Allah a nan ka ba irin ma cayi ta tafi zuwa gare shi, ma'ana shi mai yin ila mashi'atihi. Sai Allah ya ce me? Inna, sai shi malamin ya ce kada ka ga ra'ayina fa na kawo. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Ba Qur'ani ba ne? Sai kama wannan. Shi Allah baya gafartawa idan an yi shirka. Kafiri ne mushriki ya mutu kawai ya tafi can dan wuta ne, mushriki ne. Amma mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ko yana kaga ce baka yi da ita ba, da baka tsaga zuciyarsa ba. Usama bin Zaid sun fita yaƙi sun hallaka wani, bayan yayi la ilaha illallah ya ce tsoro ya ji. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ne, ka gani ta tsoron ce ko ta Allah ce? Aka tattahu ba da ma qala la ilaha illallah. Wanda dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya gama da kai. Akwai yan wasan Hausan da sako suke isarwa. Wani dan wasan Hausa ne ya rasu, Allah ji kansa, ya ga wata matar wani mutum suna tafiya sai kis kis cito, ashe mijinta garjejen ƙato. Ya ce kai ya aka yi, me kake faɗa? Ya ce a la ilaha illallah ne shi. Kaga ya wuske, kaga ya zahiri ta tsoron ce. To a yaƙi ko irin wannan aka yi karkace ba ta Allah ba ce, ba ka shiga zuciya ba. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa gafiru ma duna zalika liman yasha'u.
Wa man aqabahu binarihi.
Duk ma musulman ma masu la ilaha illallah wa rasulullah, wanda ya sha ta ƙarfin sa ya je wutan ma aka jefa shi a wuta, in Allah ya masa azaba da wutarsa,
akhrajahu minha bi imanihi.
sai ya fitar shi da ita. In dai yayi la ilaha illallah wa rasulullah, musulmi ba da wama a wuta, amma mu kada Allah ya kai mu cikin ta. Ma'ana duk wanda ma aka zuba din a wuta, in dai kai la ilaha illallah wa rasulullah, zunubi ya jefa mutum cikin wuta, to ana nan ana nan za a zo beli. Annabi zai shiga ya beli wannan abin da shi kai baka kyauta ba, kaza kaza, kai ya kai ka zai ya rasulullahi shi fita. To wannan ma annabi ke tabbatar da mutane da izinin Allah, Allah zai fitar da su daga wuta.
Fa adkhalahu bihi jannatahu.
Kuma ya shigar da shi aljanna da wannan imanin da ya
Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan
yarahu. Wanda ya aikata alhairi ko mai kankantarsa, ko da ƙwayar zarra ne, sai ya ga alhairin.
Wa yakhruju minha bi shafa'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin aljanna din, in dai a cikin wuta din, in dai mutum a duniya yayi la ilaha illallah rasulullah, ya aikata alhairi daidai da ƙwayar zarra, wallahi sai ya fita a dalilin wannan, amma bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu kwana fa, saboda har yanzu gurin karatun tafiya ake ta yi, kuma ga lokaci yayi. Saboda haka ai ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, a daina waige gurin waɗanda aka ba su kwangilar sassabe darajar addini. Mun je Jos kwanan nan, An gaya mana tarihin zaman da aka yi tsakanin musulmai da Kirista, zama na lafiya. Ba a fara samun yaƙi a 'yan kashe-kashen da ake ba sai da 'yan ƙungiyar addini suka fito, sai da 'yan ƙungiyar addini suka fito suka zafafa. To mu ɗin ma ba su ban ba, ballanta na waje. Na cikin ma wanda kun san masallatansu, kun san komai nasu, wasu ma kuma gurin suka karatu, mu ma ba mu sha ba.
Masallacinsu aka fara
Ta masallacinsu, kai ne ɗan Jos ɗin ma.
Muna wajen aka fara.
Allah ne kiyaye kake nan. To kaga ta masallacin su aka fara, su suka fara zuwa su kafarta wancan, su shirkantar da wancan. Ku ji da abin da yake gaban ku. Zuwan da muka yi daga Riba, magana ake ta haɗin kai. An ba mu labari, Shehu Ibrahim Musaddidu an ban labari a can, an ce ga masallacinsa, ga cocin shugaban coci, rabaran ake kiransa ko fada ko waye, saboda alaƙar a zauna lafiya suna zaune da shi wannan kiristan shugaban zai yi wata tafiya, ya ce to kuɗin sadaka ta kuɗin sabis, za mu gane a kuɗin sadaka ko kuɗin Laraba, to kuɗin sa na Lahadi Lahadi ya ce a ajiye mu. Duk an gama abin da za a yi, ce mura musu ne zai kulle, za a tattaro kuɗin ya kulle masa ya ajiye, sai da ya sati 7 kiristan can, sannan ya dawo ya ce to ga kuɗinka. Haka aka zauna lafiya. Kar ka jata da nisa, ga nan Gawuna, in baka san ko ina ba, ga gidan Shehu Malam Hassan Gawuna. Yanzu in ka fella a guje minti 5 zuwa ce da za ta kai ka gidan Shehu Malam Hassan Gawuna daga yadda muke wannan karatun. Minti 5 a guje wallahi za ta kai ka Gawuna. Eh, ta ma yawa inda kana da gudu za ka je Gawuna, ga ta nan da ka fita ka daga kanka za ka ga masallacin Shehu Malam Hassan a daga yanzu. To ga gidan Shehu Malam Hassan a nan, ga gidan, ga coci a nan. Gidan da Halifa yake a yanzu rabinsa coci ne, rabinsa ne gidan Shehu Malam Hassan ɗin. Haka suka zauna da wannan jagoran Kiristoci, jagoran coci. Ga shehi arifi daga gidan Shehu Malam Tijjani bin Usman, daga gidan Shehu Ibrahim, ga masallacinsa, ga coci, ga gidansa, ga coci. Kuma haka ya zo zauna bayan la'asar. Ga shehi, ga fasto a zaune, muridan wannan zo su gaida su, muridai zan ce waɗancan mabiyan wancan zo su gaida su. Haka aka rayu. Saboda Allah ma baya kiran Kirista kafiri, Allah baya kiran Bayahudi kafiri, in dai ka san ladabin Qur'ani. Ya ahlal kitabi, Allah yake cewa ya ahlal kitab, ya ahlal kitab. Saboda littafi aka ba su ra'ayin riƙau suka yi. Daga ƙarshe wannan fada ko fasto na Gawuna da rashin lafiya ta kama shi, a kai shi garinsu, ya kai shi garinsu, amma yana ba da umarni in ya mutu ‘ya'yansa su sayarwa da ‘ya'yan Shehu Malam Hassan gurin, saboda su yanda suka yi haƙuri suka rayu da Shehu Malam Hassan, wala Allah wata fitina ta fito su su koma sabon gari. Haka duniya take alami lafiya a zaune. Ba a zo da wannan barnar ba sai da aka sassabe wa mutane imani. Tun littattafan nan an bi su an gama lafiya. Wani ya zo ya ce duk ƙarya ce. Yanzu a Facebook kawai malami ƙwararre zai magana, gaɓotarin yaron da wani ko makaranta ma bai taɓa zuwa ba, kawai zai rubuta shi ƙarya ne. An cuci addini. Allah ya kiyaye mu. Ba a jefa mutane a cikin wuta. Eh, anan ba ta aka mutane sai sun ba su kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da nasaran Najrana suka zo gurin Annabi za su ka masa ziyara a masallacin Annabi. Ka bi sira nasaran Najrana da su da manzo Allah ya aka yi kiristocin Najrana. Da lokacin sabis fa za su faɗe shi, Annabi ku yi anan, ku yi kayan ku anan. Anan suka yi. Kama za a rikita mutane, kana la ilaha illallah ma ba da kai ba. Da ba zo hayya hayya ɗau makamai, duk an lalata mana arewa. Allah kare mu dai. Eh, yan uwa, shine lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, alhamdulillahi rabbil alamin.